'Yan jam'iyyar APC na mazaɓu da na ƙaramar hukumar Ɓaure, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wuce gwamnan gobe Dikko. Wuce gwamnan gobe Dikko. Dikko Radda successful.
Funtuwa zone, Daura zone, Katsina zone.
Ta Dikko ce. Ta Dikko ce. Ta Dikko ce.
Kowa ya aminta gwamnanmu na gobe Dikko ne.
Funtuwa zone.
Ina matasa? Ina matasa? Ina mata? Ina mata? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, 'yan jam'iyya da masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar Ɓaure, mun zo wurinku a yau domin mu yi maku godiya, mu sadu da ku, mu ga shugabannin jam'iyya wa'anda suka tsaya ba dare ba rana suka kawo ma jam'iyyar APC nasara a jihar Katsina. Shugabannin jam'iyya na mazaɓu, muna godiya gare ku. Duk nasarar da jam'iyyar APC ta samu, ku ne silar samun wannan nasara har Allah ya tabbatar mamu da ita. Kuma ina son in gaya maku cewa yau wannan ɗan takarar gwamnan da aka baku a jihar Katsina, to wanda ya san shugabancin jam'iyya ne, wanda ya yi shugabancin jam'iyya ne a mataki na ƙasa. To duk ciwon ɗan siyasa mun san shi, duk ciwon mai jeho ƙuri'a mun san shi, ciwon shugaban runwa mun san shi, ciwon shugabanni na ward mun san su, ciwon shugabanni na ƙananan hukumomi mun san su. In Allah ya yarda, ina tabbatar maku da cewa shugabannin jam'iyya masu ruwa da tsaki a jam'iyyarmu suna cikin mutanen da za mu fara kallo mu tallafa masu idan Allah ya ba mu nasara a zaɓuɓɓukan nan. Duk darajar da muke da ita, duk darajar da muke da ita a matsayinmu na 'yan takara, da in Allah ya ba mu mulkin za mu zama masu mulki. To darajar shugabannin jam'iyya na runhuna da na mazaɓu su ne suka tabbatar da wannan daraja a gare mu. Don haka ina tabbatar maku za mu mutunta ku, za mu taimaka maku in Allah ya ba mu, kuma muna tabbatar maku za mu riƙe amanan mutanen jihar Katsina idan Allah ya ba mu dama. Ba kamfen ya kawo mu ba, mun zo ne mu yi mitin da shugabanni na jam'iyya, mun zo ne mu yi maku godiya na ganin an yi zaɓuɓɓukan nan tun daga na ɗan majalisar jiha har na shugaban ƙasa. Allah ya taimake mu an yi shi cikin kwanciyar hankali, an gama cikin kwanciyar hankali. Idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe, lokacin da aka buɗe a yi kamfen, za mu zo mu gaya maku maganganu wa'anda za su kwantar maku da hankali, wa'anda za su kwantar ma duk mutumin da ke jihar Katsina hankali. Muna yi maku godiya da aka gama zaɓuɓɓukan nan lafiya, kuma ina son in tabbatar maku da cewa akwai jam'iyyu kala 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 kala, amma shugabannin jam'iyyar APC su ne gaba. Me yasa suke gaba? Domin Allah ya wadata mu da gwamnatin tarayya, Allah ya wadata mu da gwamnatin jiha, Allah ya wadata mu da gwamnatin ƙananan hukumomi. To jama'a shugabanni, ku dage, ku dage, ku dage, shugabanni ku dage, ku tabbatar da cewa jam'iyyar APC Ta ci zaɓe a 2023 da amincewar Allah, kuma a kowane mataki. Duk ɗan jam'iyya in na kirki ne, kowane ne shi, komin girman shi, to mutuncin shi shine jam'iyyar shi ta ci zaɓe kowane mataki. Kada ku sake ku biye ma mutane masu cewa a yi wake da shinkawa. Ku dafa jollof rice, ku ci jollof ɗinku da mai da nama da yaji. Najeriya, Najeriya, jihar Katsina, jihar Katsina, sanata fa, sanata fa, Ɓaure Zango, Ɓaure Zango, ban ji ba, Ɓaure fa, Ɓaure fa, Ɓaure, ba mu ji. Allah ya muku albarka.